Da gaske yin shi za a yi, ba wai 'yan jita-jita ba. Ayari ko tawaga na motocin farko wanda ƙasar Algeria ta turo jihar Agadez domin kawo kayayyakin da za a fara aiki da su sun sauka lahiya. Wannan shine babban shiri na musamman wanda ƙasashe guda biyu suke da shi domin inganta da kyautata da alaƙar su wadda aka ɗauki tsawon lokaci ana tsarawa. Manyan motoci masu ɗauke da manyan kayayyakin aiki da ake da buƙata domin fara aiki na samar da cibiyoyi ko likitoci na kula da marasa lahiya, musamman masu larura na ciwon ƙoda, da kuma babbar cibiya na bincike akan nazari da abin da ya shahi addinin Musulunci. Wannan tawaga ko motoci suna ɗauke da kayayyakin da ake da buƙata domin fara aiki, kuma sun samu tarbe na musamman daga gwamnan jihar Agadez da wasu mahukunta na ƙasa. Wannan babban shiri da kuma alama na shirin aiki gadan-gadan. Kamar yadda mai girma gwamnan jihar Agadez ya shaida ma manema labarai, sun tabbatar da cewa wannan kayayyaki suna da masaniya da kuma shirin ko dako na zuwansu. Kuma manuniya ce wadda take nuni da irin shirin da ɓangarorin guda biyu suka yi domin tabbatar da cika wannan buri na shugaban ƙasa na Nijar General Darme Abdulrahman Tchiani da takwaran shi shugaban ƙasa Algeria Abdulmajid Tebboune. Ya bayyana godiyar shi da kuma yadda aka zaɓi Agadez a matsayin babban wuri wanda za ta fara rabauta da wannan aiki na samar da cibiya ko likitoci wanda za a yi amfani da su domin samar ko kuma warkar da masu lalurar ƙoda. Abin farin ciki ne yadda wannan kayayyaki suka zo cikin ƙanƙanin lokaci, kuma a shirye ake a fara aiki nan da 'yan kwanaki kaɗan masu zuwa. Wannan kayayyaki hanya ce ko alama ce wanda za a iya kiran shi da mabuɗi a wannan alaƙa na ƙasashe guda biyu wanda aka tsara ta tsawon lokaci. Kuma wannan kayayyaki za su bayar da dama na ɗora tubalin farko ko fara gini kai tsaye gadan-gadan na aikin da ake shirin farawa. Duk wasu kayayyaki da ake da buƙata domin fara wannan aiki, wannan tawaga tana ɗauke da shi. Abin da ake da buƙata kawai shine aiki ya fara. Idan aiki ya fara, yanayin buƙata, yanayin abubuwan da za a iya kawowa, domin akwai buƙatar wannan aiki a kammala shi cikin gaugawa. Mai girma gwamnan jihar Agadez ya bayyana cewa sun diba kayayyakin kuma alhamdulillahi kayayyaki sun zo yadda ya kamata. Duk abubuwan da ake sare ko ake da buƙatar kan an zo da su kuma an zo su. Haka zalika wuri a shirye yake, tuntuni an yi zane ko kuma an yi shiri da kuma yin fala na yadda wannan aiki zai kasance. Abin da dama ya rage kawai shine kawo kayan aiki. Yanzu kayan aiki sun sabka. Saboda haka za a iya fara aiki a kowane lokaci. Idan ba ku mance ba dai, jihar Agadez ita ce aka zaɓa a wannan aiki ko kuma wajen fara wannan aiki. Kuma shugaban ƙasa shi da kanshi ya zaɓi wannan wuri, kasantuwar yadda yake da matuƙar muhimmanci da kuma irin yadda Agadez ta kasance take da maƙotaka ko frontier da ƙasar Algeria. Ɗaya daga cikin jagorori wanda suka jagoranci tawagogin wannan domin kawo kayayyaki da kuma wanda za su kula wajen wannan aiki, sun bayyana shirinsu da kuma irin tanadin da suka yi na musamman domin tabbatar da cewa wannan aiki ya kai matakin ƙarshe kuma an tafiyar da shi bisa inganci. Ya bayyana cewa manyan kayayyaki da aka zo da su alama ce wadda take nuni da cewa aikin za a tafiyar da shi kamar yadda aka tsara.
Alhamdulillah, yau gashi kamar yadda kuka shaida, gwamnan jiha ya kawo ziyara ga wurin da aka fara aiki na gine-gine, wanda kamar yadda kuka sani kwanakin baya shugabanninmu, shugaban ƙasar Nijar da na Algeria suka sa hannu bisa yarjejeniya na ƙarfafa hulɗa da Nijar da Algeria. Cikin shi nan jiha Agadez abin da ya shafe mu yanzu shine gine-gine da za a yi wanda ya shafi na fari shine Institut Islamic wanda za a yi na Agadez da center ita ma wadda ake ce ma hemodialysis a nan cikin Agadez. Ciro kuma akwai wata polyclinic wanda za a yi a cikin garin Ciro. Shine musamman tahiyan da gouverneur yau ya zo ya gani da idon shi kayan aiki kusan kamiyon bakwai wanda suka zo daga Algeria suna cike da kayan aiki don za a fara wannan aiki. Gashi nan muna cikin site guda na hemodialysis ma sun fara traçage na fondation da za a tada aiki kwanan nan dan kwanan.
Har ila yau a jihar ta Agadez, kamfanin ƙasar Turki mai suna Karmod ya bayyana cewa ya fara gina babban sansani wanda za ya ba shi damar ci gaba ko fara haƙar ma'adinai na zinare bayan da ya samu lasisi ko damar haƙar ma'adinai a jihar ta Agadez.
A 'yan kwanakin da suka gabata an bayyana cewa kamfanin ya rabauta da lasisi na haƙar ma'adini na zinare a yankin biyo bayan yarjejeniya da rantaba hannu da kamfanin ya yi da mahukuntan ƙasa. A halin yanzu kamfanin ya bayyana cewa ya fara gina babban sansani wanda za a iya kiran shi da cibiya ko kamfani ko ma mu ce sansani inda za a ringa aiki kai tsaye na haƙar ma'adanai ko kuma kula da ababen da ake haƙowa. Baya da haka, a cikin kamfanin, kamar yadda shugaba ko jagora na kamfanin a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ya bayyana ma manema labarai a wata sanarwa, ya bayyana cewa kamfanin zai yi manyan ayyuka a wannan jiha ta Agadez, musamman a sansani mai faɗin sama da wato marabba'i ɗaya, wato marabba'i 3 da wasu 'yan kai. An bayyana cewa wannan kamfani zai yi wasu daga cikin wurare na kula ko kuma wurare na jin kai, musamman ma ga ma'aikata na kamfanin ko kuma wasu al'ummar gari wanda za su iya rabauta da wannan ayyuka wanda ake yi. Za mu iya cewa a cikin kamfanin ko a cikin gine-ginen da za a yi akwai wasu cibiyoyi na jinya ko kuma mu iya kiransu da asibiti kai tsaye wanda za a iya kula da marasa lahiya ko kuma kyautata muhalli. Wannan duk suna daga cikin tsare-tsare ko irin wato sharuɗan da gwamnatin ƙasa ta gindaya wajen bayar da lasisi ga shi kamfanin. Alamu ya bayyana cewa ya ɗauki wannan amana ko kuma sharuɗa da gwamnatin CNSP ta gindaya mishi da muhimmanci. Idan ba ku mance ba, shekaru da dama wasu kamfanoni suna aiki a cikin ƙasar, babu banda malati da cututtuka, babu wani abu wanda al'ummar da suke rayuwa kusa da kamfanonin suka amfani da shi. Wannan shine dalilin da ya sanya a halin yanzu gwamnatin CNSP ta sanya babban sharaɗi akan duk wani kamfani sai ya samar da wasu ababe na more rayuwa ko kuma ababen da za a iya kula da wasu al'umma masu rayuwa a wannan yankin domin cin albarkaci ko amfani na wannan arziki da Allah ya yi a kusa da su. Kamfanin ya tabbatar da cewa an kawo wadatattun kayayyakin aiki wanda za a gudanar da aikin cikin kwanciyar hankali tun daga ƙasar Turki. Baya da haka, masu kula da aikin sun shirya tsaf domin kula da aikin yadda za a yi shi ba tare da ɓata lokaci ba.
Cikin farin ciki, cikin gida, cikin ma'aikata, kuma magana da nake gai ta radiyo wadda nake rubutawa, zan maimaita ta. Mu so ƙasanmu kuma mu san duk abin da ya kasance Allah ne ke yi shi. A nan da kwana 3 nan ƙofar gida, Sheikh Malam Maniru ya gaya mana wata magana wadda da na ɗauki magana sai in ce Sheikh Malam Maniru jama'a ce. Ya ce mana Kasum an tsara komi. Ya bani wani labari bisa kan wa'ansu jarabawa guda biyu wanda Allah ya mashi. Ya ce ka sani an tsara komi. To don haka mu musulmi ne, duk abin da Allah ya tsara mu karɓe shi hannu biyu. Wannan shi yasa kuka gani kowane lokaci da na buɗe baki sai in ce shugaban ƙasa kuma shi addu'a. Ku kama mashi, Allah ya yi riko da hannuwan shi, Allah ya tabbatar da digadigan shi, domin in ya tuntuɓe al'umma ce da za ta tuntuɓe. Kuma musamman tun da nake cikin littattafai, cikin karatu, ban taɓa jin shugaba ba ya ce in ya ci amana Allah ya ta bayan shi, kun ba shi ba. Ni ban taɓa ji ba. To ni ko da matsayina na musulmi shi yasa nake cewa to duk wanda zai saurare da duk koma ina yake, to ya taya shi da addu'a domin kai ya ci amana kuma dan Allah ya riko da hannuwan shi. Wanda ya ce in ya ci amana Allah ya ta bayan shi, to kai musulmi wanda ya amsa sunan musulmi, wacce magana gare ka? Bayan ka kama mashi da addu'a, bayan ka roƙi Allah ya tanye shi, Allah ya tsare shi, domin in yayi alheri ai ba nashi ba ne, ko ba haka ba? Kai ko mutumin ƙwarai ai baka fatan shi gaba yayi abu wanda yake ba mai kyau. Wannan ita ce aqidan mu. Sannan shi duk abin da Allah ya raba ma kowa, babu kasancewa wani ko rashin kasancewa wani ba ta hana mutum ya samu. Bisa wannan aka aihe mu, bisa shi muke aka tarbiyyantar da mu, kuma bisa shi muke kiran duk wani mutumin kirki. Sannan dukkan matsalolin da kuke gani jarabawa ne. In ka ce kana son ƙasarka, in ka ce kana son garinka, in ka ce kana son kanka, to sai Allah ya jarraba ka da waɗansu abubuwa ga baki ɗaya. Kuma matsaloli da kuke gani, ƙasa ce tun da maka yi mulkin mallaka, in aka yi bajet cikin jika 100, kusan jika 60 daga waje suke zauwa. To tun da za mu rayuwa da jika 40 mu, to dole sai mun sha wahala. Shin mu rayu da jika 40 mu shine mutuncin mu da jikokin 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 mu, ko ko mu ci gaba da ba da hannu ana tanyan mu?
Kenan ba lokacin yin wani jawabi ba ne, illa iyaka wannan dai in maimaita abin da nake gayi ta yanar gizo, in maimaita ma 'yan uwa da uwaye, kuma in ce babu wani abu da zabi ga shi dai shugaba Tchiani, banda mai addu'a Allah ya tsare shi, kuma Allah ya riko da hannuwan shi, ya tabbatar da digadigan shi bisa kan duk abin da zai yi zai taimakon mu duniyar mu da lahirar mu. Kuma kingin abu duk abin da Allah ya yi lokaci ya yi, kuma sai a bar mu Allah shi. Na gode ƙwarai da kuka bani wannan dama, Allah ya saka muku da alheri. Amin.